أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasinmu, kamar yadda muke kawo muku shi akan waye Imam Mahadi, meye wazifofin Imam Mahadi, suwaye Ansarul Mahadi, suwa Imam zai yaƙa, shin an haifi Mahadi, Imam Mahadi alaihi salam, ko ba haka bane? Duk mun yi maudu'o'i akan haka. To yau maudu'in mu shine ne kaifa gaba anil absar, ko kaifa gaba anil absar, cewa shi Imam Mahadi, tun da darasinmu da wuce an yi magana akan cewa mene, an haifi Imam Mahadi, ko ba haka bane? To ya aka yi ma ya kaɓuya daga kallo daga idanu, ko ba haka bane? Ya aka ya kaɓuya daga gani daga idanu tunda an haife shi, kuma kun ce yana nan da rai, to ya ba a ganin shi? To amsa kamar in ce shine mu'ujiza ce, saboda ba zai yiwu insan adi iri na irin ka ba a ce an haife ni kuma na ɓuya ina kallon rayuwoyinku, kuma nan gaba zan dawo, kuma ina cikin duniya ba a gani na. In ba mu'jiza ba, in ba Imam Mahadi ba da Allah ya ba damawa zai iya, ko ba haka bane? Shine ake cewa menene ma ake nufi da gaiban, sannan kuma me yasa ma gaiban ta faru, ko ba haka bane? Shine za mu ɗabbaka ibara kamar yadda muke, tun da shi wannan jalasa ne na karatu, ko ba haka bane? Inda yake cewa kaifa gaba anil absar, wato yaya aka yi Imam Mahadi ya kuɓuta, wato ya kauce daga kallo ta yadda mene ba a iya ganin Imam Mahadi, ko ba haka bane? Shine abin da yake cewa, yace innal lazina yuraji mawsu'atul ahadis yajid anna al-kamiyyat al-ha'ila min al-ahadis allati takbar an al-imam al-mahdi alayhi salam qad tadammanat al-iqbar an ghaibatuhu. Yace duk wanda yake bibiyan hadisai, ko ba haka ban, to zai iya ganin hadisai masu ɗimbin yawa wanda suke bayar da cewa mene, Imam Mahadi an haife shi, sannan kuma mene, ya shiga gaiba. Wato akwai kammiya na hadisai masu yawa da suke nuni akan mene, akan cewa Imam Mahadi an haife shi kuma ya ɓuya daga ganin idanu, wato idanu ba sa iya ganin shi, ko ba haka bane? Ya ce wal kalimatul ghaiba huna ma'anayan. Ya ce to shi kalma abin da ake ce ma gaiba, wato ɓuya daga gani daga ido, mutum da akwai shi kuma ya ɓuya ba a ganin shi. Ya ce to tana da ma'anoni guda biyu, ko ba haka bane? Ya ce al'awwal, wato ma'ana na farko abin da ake nufi da gaiba, wato ɓuya daga ido, ko annahu la ya'ishu fil mujtama'atil bashariyya. Ya ce to mutum Imam Mahdi ya kasance da an haife shi, ko ba haka bane? To kuma yanzu sai ya kasance ya ɓuya ba a ganin shi, wato bai rayuwa irin namu, kamar yadda nake ganin dan uwana yake gani na, iyayena ke gani na, nake ganin su, abokaina nake ganin su, suke gani na, muke rayuwa. Wato Imam Mahdi tare da shi yana ganin mu yana nan, amma menene, shi bai rayuwa a cikin mu kamar yadda mu muke rayuwa ta cuɗaɗɗanya da al'umma, ko wala yakunu fi matanawulin nas, ko ba haka bane? Kamar yadda na faɗa, cuɗaɗɗanniya na rayuwa da ci da sha da dukkan abubuwa, ba an ya kasuduhun nas, kamar yadda ana gani za a ce wannan Khalid ne, ina gani zan ce wannan Ali ne ko wannan Ahmad ne, ko ba haka bane? Ko wayaltaqi bihi kull ahad, kamar yadda ni zan haɗu da wannan, wannan ya haɗu da ni. To shi Imam Mahdi da ya gaiba ba a iya haka da shi, ko ba haka bane? Wa yarahu al-qarib wal ba'id, ta yanda ni da nake rayuwa da ku da kuke rayuwa, wannan zai hango ni ina nesa, ni in hango na kusa da ni, duk ana yi, ko ba haka bane? Kama huwa sha'anul insan al-adi al-muta'arrif. Yace kamar yanda mu nayi magana, muna iya kallo, ana iya kallon. Wato shi gaiba da Imam Mahdi yayi ba iya baya irin wannan rayuwar, wato ba a ganin shi kamar yadda mu muke ganin junanmu. Wannan shine ma'anan gaiba na farko, ko ba haka bane? Sai ce afani, ya ce ma'anan gaiba na biyu, ko ba haka bane? Al-iktifai anil uyun, ya ce shine mutum ya ɓoye daga kallo, wato wancan kawai kwata-kwata ma ba a ganin shi. Mutum insan adi kamar irin mu, mutane irin mu, Ko ba haka ba ne? Mu gan shi, ba ma iya ganin shi, ko ba haka ba ne? Hasabu iradatihi fala tarahu al-uyun ma'a kaunihi mawjud. Yace tare da cewa Imam Mahdi yana nan a cikin duniyar nan, shi yana kallon mu, yana ganin jabberan da zai yaƙa nan gaba, yana ganin mataimakan shi, wato mukulisai, ko ba haka ba ne? Shi yana ganin mu, amma mu ba ma ganin shi, ko ba haka ba ne? Tare da cewa yana nan, ko kama annal uyun la taral arwa. Yace kamar yadda mene, duk ɗan adam da ka gan shi yana da ruhi, yana da rai, amma idanuwa suna gani tare da cewa yana nan. To haka Imam Mahdi yana nan, amma idanun suna iya ganin shi? Ba sa iya ganin shi. Kamar misali ya baki nan, walal mala'ika, mala'ika yana nan, har yana zuwa ya ɗau rai, mala'ika Raqibu da Atid, kowa ya imani da shi cewa akwai mala'ika, amma ana ganin shi? Idanuwan mu ba sa iya gani tare da yana nan. A wata na har mu zai zo ya ɗauka, ko ma yanzu yanzu. To haka shi ma Imam Mahdi yana nan, amma idanuwa ne ba sa ganin shi, ko walal jin, aljani kawai muna ganin shi, sai dai a ce an ga aljani, wannan aljani ya kama shi, amma ana ganin aljani? To haka gaiba yake shi ma na Imam Mahdi, wato yana ɓoye tare da cewa da shi. Ma'a tawajiduhu fil mujtama'at al bashariyya, ce tare da dukkan wani misalan da mun faɗa cewa akwai su, kuma ɗan adam ya yi imani da su, amma bai iya gani. To haka shi ma Imam Mahdi, shi a mun yi imani da shi, ko ba haka ba ne? Amma ba ma iya ganin shi, ko ba haka ba ne? Wa qad tazahara al arwah bi shukulin mara'i da ba'd al afrad. Yace na'am, duk da dai ruhi wasu sukan iya ganin ruhi, ko kama huwa al mashhur inda allazina yumarisuna al ihdar al arwah, kamar irin malaman ruhi da wasu abubuwa, su sukan iya gani, ko ba haka ba ne? Wa qad tazahara al mala'ika li ghayr al anbiya. Yace wani zaman kuma mala'ika, kila mutum in ya zo mutuwa ko wani, wasu sukan ce sun ga mala'ika ya zo yana da dariya ko abin nan, sukan ce in mutum zai za a ɗauran shi, za ka ga yana dariya, yana ga wani nan ya zo gun shi da haske da wani abubuwa. Wato akan iya ganin mene, mala'ika ta wani janibin kenan, ko ba haka ba ne? Li ghayr anbiya, ba ko da ba annabawa ba, ko kama zaharat lisarati zaujati Ibrahim. Yace kamar yanda mene ya bayyana ga, ko ba haka ba ne, wato Sara, ko ba haka ba ne, matan Nabiyullah Ibrahim, ko wal Maryam bint Imran. Yace haka kuma Maryam Imran, mala'ika ya bayyana mata, ko wa fi uhdati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace lokacin da manzon Allah yake rayuwa, ko ba haka ba ne, kana Jabra'il ya tamassal bi surati sahabi. Yace mala'ika Jabra'il ya kasance yana mene, yana fitowa a siffa ta sahabi, ko ba haka ba? Dahiyatul Kalbi. Yace sunan sahabin Dahiyatul Alkilabi, ko ba haka ba ne? Fa yazunnu nasu annahu Dahiya. Yace wasu ma an su ga mala'ikan ya zo sai su ɗauka ma sahabin ne Dahiya, ko ba haka ba ne? Wala alla qa'il yaqul. Yace sai dai mai cewa zai iya cewa kila ko innal mala'ika ajsamun latifa. Yace sai dai mene, shi mala'ika yana da jiki, mene, yana da jiki, ko ba haka ba ne? Kuma jiki na karamci, ko ba haka ba ne? Wa min sha'anaha alla tarahu bi hazihi al-uyun illa fi zurufin kas. Yace sha'anin shi shine mene, sai dai idanu ba sa iya ganin shi sai dai a kan wani lokaci kas. Wato wani zuma ana iya ganin mala'ika in ya zo, mutum in ya zo ɗaukar ran shi da wasu abubuwa, ko walaysa al-bashar kadhalik. Yace amma sabanin mutum, shi mutum za mu iya ganin shi, ina da rai shi ma ya gani, ko duk wannan yana cikin mene, gaiba wanda ba a iya gani. Amma su wanda ake gani ba gaiba ba kenan, wato suna zuhura kenan a bayyana, ko fa naqul. Yace a nan za mu iya cewa kana maqsuduna at-tashbih bil kainat allati laha al-qudratu ala az-zuhur lin-nas. Yace an dan masalta ne akan cewa akwai wasu halittu mene da mene ana iya kallon su a cikin mutane, ko ba haka ba ne? Wal iktifa'i wal istitar an al-uyun. Sannan kuma mene, suna bayyana a cikin mutane, amma kuma mene, wani zubin su akan iya ganin su, ko ba haka ba ne? Shine wa amma bin nisbatal iktifa'il Imam Mahdi. Bayan mun yi magana akan ga mala'ika wani zubin, akan ga aljani wani zubin da wasu abubuwa, ko ba haka ba ne? Sai a ce wa amma bi nisbatal iktifa'il ila iktifa'il Imam Mahdi, sai a ce amma shi boyi wanda Imam Mahdi yayi, tare da cewa yana nan amma ba ma iya ganin shi, wato kamar ya sha bamban da shi anil uyun, fa innal maqayis dabi'iyya fashilat li isbat zalika. Yace sai dai ido yanzu bai isa ya gan shi ba, ko ba haka ba ne? Wala astadi isbat zalika ala dawil madda wa dabi'a, cewa jikuna wani jiki na halitta ko na ɗabi'a ba zai iya cewa ya ga Imam Mahdi gashi kai tsaye ba, ko falaqadiya tu'tabar min al haqa'iqil mawara'iya, ko ba haka ba ne? Walaysat hazihi nazariya aw fikra. Yace ita kuma wannan ba wai nazariya ba ne ko fikira, bal haqiqa sabita. Yace wannan haqiqa ne sabita. Imam Mahdi da ya ɓoye yanzu ba mu isa mu gan shi da idanuwan mu ba, ko ta mene, har sai ya bayyana. Wa nahnu amama Amrin waƙi. Ya ce sai dai mu yanzu ga ma a waƙi, yanzu mun tabbatar da Imam Mahdi nan, amma waye zai ce ya gan shi? Babu, ko ba ga? Fa inna aksarul lazina tasharrafuna bil liqa'il Mahdi alaihi salam. Yace akwai wasu mutane da sun ga sun haɗu da Imam Mahdi, kana liqa'uhum maktuman bi ghaibatil Imam al Mahdi an anzarihi, ko ba haka bane? Daga baya kuma sai kasance ya ɓuya, ba sa iya ganin shi, ko? Wato ma'ana da yana nan, to yanzu kuma sai ya ɓuya, ba a iya ganin shi, ko? Wa min sahih an naqul, yace a nan gun abin da yafi inganta shine mu ce anna ghaibatul imam ba'da tilka liqa'at kana dalilan wadihan ala annahu huwa al-imam. Yace cewa akwai mutanen da sai rayuwa da Imam Mahdi sai ya ɓuya, kuma nan gaba a bamu labari da zai bayyana. To shi wannan yana ba da dama akan cewa an haifi Imam Mahdi kuma ya yi gaiba, kuma nan gaba zai bayyana. Abin da yake so ya ce kenan, ko ba haka bane? Tunda wasu sun haɗu da shi da kuma ya ɓuya, kuma kowa sun imani da nan gaba zai bayyana, ko ba haka bane? Kaga wato ma'ana ya shiga gaiba kenan. Li'anna al-fard al-adi kaifa yastadi an yastatir wa yakfa aw yajib an al-uyun fi zarfahu ayn. Yace saboda mutum iri na irinka, ya za a ce za mu iya boyuwa yanzu sai wasu shekara 1000 sai nan gaba mu daɗa bayyana, kuma a ce muna cikin duniya nan? Ba zai yiwu ba. Sai dai menene? Kamar yadda maudu'in mu na gaba yake cewa menene? Al-mu'jiza, ko ba haka ba? Al-mu'jizatul istitar, wato mu'jizatul istitar, ko ba haka bane? Yake cewa abin da ake nufi da ɓuyan Imam Mahadi anan, ko ba haka bane? Ya ce to ku sani cewa mu'jiza ne. Ɓuyan da Imam Mahadi ya yi mu'jiza ce, saboda mutum iri na irinka ba yanda zai yi ya ɓuya daga gani kuma a ce yana nan a cikin duniya. Wannan shi kanshi ɓuyan nan akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. A nan za mu tsaya, za mu ci gaba a karatunmu na gaba insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.